Halin da muke ciki a wannan ƙasar da irin musibar da aka jefa ƙasar nan, na rantse maka da Allah, Najeriya bata taɓa ganin bala'i irin bala'in da take ciki a yanzu ba. Saboda bala'in da ake ciki a yanzu ya shafi addini, ya shafi rayuwa. Ka san bala'in da zai same ka a rayuwarka tana da sauƙi matuƙa in bata shafi addininka ba. Amma duk bala'in da har yana barazana wa addininka da imaninka, na rantse maka da Allah, Allah bai taɓa halittan bala'in da ya kai wannan ba. Shi yasa zaka ji manzon Allah yana cewa ku roƙi Allah daga fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar rayuwa da mutuwa. Daga fitinar rayuwar nan fa shine mutum a waye gari addininsa ya zama yana cikin barazana. Amma a cikin wannan yanayi da ake ciki, musiban yau daban, ta gobe daban, tashin hankalin yau daban, ta gobe daban. Amma wani ya zo ya kalle mu, ya zo ya dasa kamera da sunan wai shi malami ne, ya ce shi yana ganin duk wanda bai zaɓi wannan gwamnatin ba 2027 yana ganin ba musulmi ba ne. Sosai. Kun fahimci abin da kyau? Kun gane hatsarin maganarsa? Shi bai yadda da musuluncin wanda ba zai yi wannan gwamnatin ba 2027. Shi bai yadda da musuluncinsa ba. To sai ka je ka fara faɗa wa shugaban ƙasan ya fara iya fatiha ma tukunna. Kai ka yadda da musulunci wanda bai iya fatiha ba? Ka yarda da musuluncinsa? Mu kuma da muka iya fatiha, baka yarda da musuluncinmu ba. Shi da bai iya fatiha ba, shi kuma ka yarda da musuluncinsa. Dalawa yake da tabbacin ya iya fatiha? Bai karanta ba ne? Amma mu baka yarda da musuluncinmu ba, saboda mun ce a gyara. Ko ba ka muka faɗa ba? A gyara. Sai ka ce a'a, kaza da kaza kaza, kai baka yarda da musuluncin wanda yanzu ka san ba ran da za a waye gari sanda za mu san ciwon kanmu sai ran da muka fara yin maganin wawayen cikinmu, don su ne matsalanmu. Idan shugaban ƙasa yana da laifi mai yawa, to bai fi kashi 10 na laifi a cikin da yake da shi ba, kashi 90 laifinmu ne. To me laifinsa? Idan da bai samu wawaye ba, zai yi abin da yake yi? Ni na rantse maka da Allah, har yau ban yi karo da bidiyon ɗan kudu guda ɗaya ba da yake lissafin cewa yanzu ya fara kamfe mu wannan gwamnatin ta zarce. Wallahi har yau ban gani ba. Ai ina bin shafukansu, wallahi har yau ban gani ba. Amma ɗan arewan da ake dannewa a yanka, a kore shi daga gidajensa, a hana shi noma, a hana shi kiwo, an mai da shi mabaraci ƙarfi da yaji, an talauta mu, an yi mana komai, an ruguza yankinmu, an ruguza tattalin arzikinmu. Amma shi wannan ɗan arewa ne shine ya zama tun kafin lokaci ya yi shi ke wannan lissafin. To me laifin shi wanda yake kan mulki dan ya gina yankinsa? Kowane shirin kawai don gina yankin ku. Kun bayanci abin da kyau? Wani fada za ka ji labarin kuɗin da aka bashi sai ka ɗora hannu a kanka cewa to dama saboda wannan ɗan kuɗin da aka bashi yake wani abin. To ai kai baka gama yawan kuɗin ba, kai baka ga yawan kuɗin ba, amma saboda wannan ne. To ku fahimci hatsarin da muke ciki. Mutum ya kalli idan mutane, bai kunyan Allah, bai kunyan mala'iku, kuma yana fa ƙasar, ya san halin da ake ciki, wasu saboda ɗan abin da za a bashi sai ce maka wai an magance komai, saboda kawai ɗan damar da ya samu da aka bashi. Rabu da wayancan 'yan ƙauye wawaye da ba su san me suke yi ba, ana ba su naira 1,000. Wayancan mutanen ma ba su san ma halin da Najeriya ke ciki ba. Ka ɗauke su a matsayin sufaha. Wannan wani aji ya kamata a buɗe musu na karatu na musamman game da suna cikin Najeriya ne fa. Amma mutumin da yake da ilimi da sanin ya kamata, ko yana rayuwa yana kallon me ke tafiya, kawai saboda wani an bashi kuɗi, ko wani an bashi kujeran hajji, ko wani an bashi mota, sai ya fito yana ta lissafi. Wayannan ɓangaren wawaye da muke magana kenan.
To idan muka duba wannan, to yaya za a yi a wayi gari mutum yana cikin wannan musiba? Yanzu ka duba 'yan kudu, alwashi suka yi ta sha. Ka san me ya faru a kwanan nan? Musibar kidnapping ya addabi 'yan kudu yanzu. Dama ai ita musiba idan tana karama kuna ganin tana shafan wata yanki, ana nan ana nan, wata rana kuma sai ta faɗo muku, saboda ba wanda zai tsira. Amma idan har ana tunanin musiba daga wani guri, sai a haɗa aka ɗinke ta, kun ɗinke ta ne don kar ta zo yankin ku. Amma idan kana tunanin iya can za ta tsaya, kayi ganganci. To su 'yan kudu suna ganin ai wannan kidnapping ɗin iya arewa ne, da haka wannan bai shafe su ba, su suna rayuwarsu a kudu. Ba san kuma ita gwamnatin Najeriya both arewa ne da kudu ba, kuma lalacewan iri ɗaya ne. A kwanan nan 'yan kidnapping sun afka ma wani makaranta a cikin kudancin Najeriya, a jihar ko Oyo ne ko ina ne, sun kwashi Oyogo, sun kwashi malaman makaranta maza da mata, suke cikin daji da su. Malam, in kar bidiyon bai da kyan gani. Su kawo kuɗin fansa, ba a kawo ba. Headmaster ne kowa ɗaya daga cikinsu aka ce maganan ƙarshe, malam, haka suka kwantar da shi suka yanka shi kamar rago. Ana kudu ya faru haka. Ga sunan, ni bidiyoyin da na gani sun kai guda biyar ma, kala kala ga sunan. Wannan kuma a yankin Inyamurai ne, su ma an kamo su ana ta duka, mata ne da maza duka, ga sunan ana sai za a kashe ko ba ku kawo ba. Wannan faruwar wannan abin, ka zo ka duba irin bidiyon da yan kudu ke sakewa, suna cewa billahi lazi ko ɗan APC ga ya gitta ta unguwansu. Wallahi abin da suke faɗa kuma za su aika. Ai mu ne wawaye, mu ne wawaye wallahi. Alwa da yawa, barka jin gaya maka, yan kudu ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba, ba za su taɓa zaɓa wannan gwamnatin ba. Za ka ce na gaya maka, wa'inda dai za su yi zaɓen su ne 'yan arewa jakuna. Kun fahimci abin da kyau? Mu ne jakunan da za mu yi zaɓe. Saboda me? An tattara wawaye daga cikin celebrities, an tattara wawaye jahilan gari, an tattara 'yan son zuciya daga cikin malamai su ma. Daga wanda za a ba shi kuɗi shi ya shiru, shi ba zai soki gwamnatin ba, shi kuma ba zai ci a zaɓe ta ba, shi kuma aikin da aka ba shi kenan, shi kuma an sallame shi, kakkai magana. To dan kai magana, to magana ka za ta yi tasiri a ki zaɓen mu. Ko ka san cewa akwai wanda har motar miliyan 200 an ba su? Ni yana da wannan labaran, kai baka sani ba. Akwai wanda har motar miliyan 200 an ba su, da daman su siyarwa suka yi. Amma cikin alkawarin ba za su yi magana game da zaɓen 2027 ba. Ai kaji dai ban kira sunan kowa ba ko? Ban kira ba. So amma wanda ya labarin ya je wajen shi, to idan ya tsargu da shi ake yi. Ko ba haka ba? Da shi ake yi. Eh, amma Allah ya gaya maka sabon labari ne. Eh. Ai da abin da ake kulla abu muna jin labari, da an kulla ta za ta zo kunna mu. Motar miliyan 200 an ba ma wasu, akwai zargin an ba ma wasu motar miliyan 200, duk sun siyar da mota. Wannan tukuici ne na batun maganar ba za ko dai ba za su yi magana ba, ko kuma za su fito fili su ce a yi ta, a yi ta yi alheri, ta yi alheri. To saboda haka mu je zuwa, mu je zuwa. Ba dai a Najeriya za su hau motan ba, kuma a Najeriya za su kashe kuɗin ba, da akwai saura ai. Ai da a ce barin Najeriya za ka yi shine ka sha da mu. Amma tun da kana Najeriya, to duk ubanmu za mu ci gaba ɗaya. A ai ba wata matsala ai. Ko me aka baka sai ka yi da ka sani. A wala sai ka yi da ka sani. Kisa kar ka yadda ka sa hannunka. Karka yadda ka sa hannunka. Yasa mu kaga wannan maganar da muke yi ba ma shakkan kowa. Ba ma tsoron kar ka hana mu. Daman mu ce ka ba mu ba. Karka bayar ba da to sai me? Da baka bayar ba mutuwa muka yi. Ba ma tsoron ka hana mu kujeran hajji ko umra. Wala ba ma tsoro. Saboda mun san kiran Allah ne. Ka je ka ba mu waɗanda kake ganin za su tallata ka ko kuma za su kare zaluncin da kake yi. Amma wallahi ka ban kujeran hajji ko umra sai na ma addu'an Allah ya tsine ma albarka. Ina zuwa da kai zan fara wa addu'a. Saboda na san kai azzalimi ne. Ai ka ma taimake ni in je in maka addu'an Allah ka yadda kai. Ai su sun san irin waɗanda suke ba mawa. Amma in kai ka san azzalimi ne ka ban kujeran hajji da umara, kai ka tabbata zan maka addu'a ne mummuna kuwa, kuma addu'an da Allah zai karɓe ta.
Ka biya kuɗin kashe kanka da kanka. Magana kenan, magana kenan. To kakka bayar. Ita ce. In kuma kana mana alƙawarin barazana ce, to wani dare ne je ma bai gani ba? Yanzu ɗan Najeriya ko wata barazana za ka mashi, wace wahala ce bai gani ba? Wata bala'i ne, wani tashin hankali ne bai gani ba? To saboda haka har kullum abin da muke faɗa shine mu tsaya wa Allah, mu tsaya wa addinin Allah. Rabo na Allah ne, komai da abin da Allah ya rubuta sai ya same ka. Ko fa ba sa so sai sun baka. In dai menene, in dai rabanka ne, Alquran sai ya zo hannunka. Billahi lazi sai sun baka ko baka so. To saboda haka wannan shine saƙon mu zuwa ga 'yan Najeriya, mu zauna mai hankali, mai tunani mai kyau. Shi yasa kaga nake ce maka mu ba za mu tsaya muna bata lokaci akan irin wa'annan ba. Saboda me? Gwagwarmaya ana yin ta ne da wanda suka san ciwon kansu. Amma ba za ka yi gwagwarmaya akan mutanen da suna iya zuwa ranar zaɓe su anshi 5,000 su zaɓi azzalimi ba, gobe su dawo su zo su ce a yi addu'a. Addu'an banza? Wace addu'a ne za ku yi? Wace addu'a ne? Ai su kansu masu addu'a suna buƙatan addu'a. A Najeriya masu addu'a Allah ya kawo zama lafiya a Najeriya, su kansu suna buƙatan wa? Wallahi suna buƙatan addu'a. Ita kanta addu'an namu ma tana buƙatar addu'a. Saboda me? Ya za a yi mutumin da an zo batun maganar tsaro sai a ce wai ku yi shiru, ku ce ku yi addu'a Allah ya kawo zama lafiya. Ko? Wai iya abin da za a iya kenan. Duk abin da bala'in da ya samu, ku yi addu'a Allah ya kawo zama lafiya. Kar a yi wani motsi, kar a faɗa wa shugabanni su gyara, kar a yi kaza. Amma kuma idan hajji ya zo, me yasa bai addu'a ba Allah ya bashi kujeran hajji? Sai ya je ofishi kaza, ya je ofishi kaza, ya kira wani, ya kira wani saboda ya samu kujeran hajji. Shi ita addu'a nan ba ta aiki ne? Ita addu'a nan ba ta aiki ne? Kaga wannan sarrai ne. Dan ka fahimci cewa wannan addu'an da Allah ke magana bayanta akwai buƙatan ku tashi ku yi abin da ya dace. Na farko, ku ci uban wawayen cikin ku. Duk wani mutumin da yake goyon bayan zalunci, ku hukunta shi ta hanyar da ya dace. In waƙa yake, ku daina sauraron waƙa, ku daina sharing, ku daina ba shi support. In malami ne ya fito ya fito ya fara hannunka mai sanda, sai ka ce to malam muna ganin girmanka, ka rage girmanka. Eh mana, an ce maka kowane malami ne malamin Allah? Ai ba kowane malami ne malamin Allah. Babu mutanen da Allah ya kausasa magana akan su cikin Qur'ani kamar malamai. Da Allah ya tashi sifanta miyagun malamai, sai ya sifanta su da kare da jaki. Masaluhum ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ya ce wa'annan su ne miyagun malamai. Masaluhum ka masalil himari ya hamilu me asfara. Misalin sa Allah ya ce kamar misalin jaki ne da kayan littafai. Malamai aka ma wannan lissafi, ko jahilai ba musu wannan lissafin ba a cikin Qur'ani. Kai da Allah ya tashi sifanta miyagun malamai da irin yadda suke zama matsala wa al'umma, Allah ya ce fa'ata ba'ahu shaytan. Kaga ai shedan mutum kai kake bin shedan ya halaka ka ko? To sai aka ce shi malami shedan ne ke bansa, shine ogan shedan. Haka Allah ya faɗa, fa'atba'ahu shaytan. Shedan sai ya bi shi. Kaga shine ya kamata ya bi shedan, amma shedan ne ke bansa saboda halaka. Fa kana min al-gawin. Eh, mun san magana nan tana bata ma wasu rai, amma haka za a yi haƙuri, ya shata da haƙuri. Allah tana bata wasu rai, a shata da haƙuri. Haka muke bugawa, wani ya kira ka waya ce to kai malam da wa kake? Akwai sanda wani malam ya kira ne ya ce wai kai malam na ji kana ta magana da wa kake? Nace da kai nake yi. Haka na faɗa mishi. Nace ko in ka tsargu da kai nake yi. A za ka faɗa haka? Nace ai na ji labarin kai ma ka je gurin taron. Sai sha Allah malam ban je ba. Na je ji labarin za a yi, na kama hanya na ji zalunci za a yi, sai na koma. A to ya shi ke. Allah ya kiyaye. Wanda ran shi ya ɓaci, Allah ya ba shi haƙuri. Amma dai a gyara ko? Wani ya ce ya kamata a tausasa lafuza, ƴan uwa ne. Eh gaskiya ne, ƴan uwa ne, ya kamata a tausasa. Su ma ya kamata su tausasa halayensu. Mala ya ce ai yadda za ka same su Mutanen nan kaman ba a taɓa yin su ba. Wa mata zikiruhum bainar wara wa nasu. Ambatansu ma an daina ambatansu. Akwai shugaban da yanzu ba ma ambatansa. Akwai wanda suna raye, wallahi labarinsu ma babu. Amma su ne da suka taka suka murza, kuma so za a ke ji. Allah yanzu bai isa su darasi ba. Yanzu kallon kamar ba da masu baban gida. Baban gida tsohon shugaban kasa yana fara ya fa. Amma malam kaman wani ma da aka yi magana shi ce dama bai mutu ba. Shi ya ɗauka ma ya daɗe da wa. Ya ɗauka ya daɗe da mutuwa, aka ce bai mutu ba, yana raye, yana raye. Ni na san ba da masu baban gida dan ina zuwa har gidansa lokacin muna Kaduna, dan gidansa akwai malaminmu da ke limanci a gidansa. Za ka gan shi tun yana tafiya yana dingishi har ya fara riƙe sanda yana tafiya, mu muna ganin sa. Har daga ƙarshe yanzu ba wallahi talla tafiya ba tana gagara. A zaune yake a kujeran guragu. Ka kalli ƙarshen su, ka kalli ƙarshen mai mulki. Yana raye da amma yana ganin ana gudanar da wa da mulkin. Komai na gudana a idansa, amma ba zai iya yin komai ba. Shi yanzu da zaka tambaye shi me kake jira, zai ce maka mutuwa. Komai wallahi komai ya kare, zai ce maka mutuwa kawai ke jira. A da su ne, amma yanzu wa kai ka ce ba a taɓa yin su ba. Wallahi law ayanta ainaka ma sana'at aidil balabiluhum wadudu yaftarisu. Wallahi da zaka ga idan ka zai dubi yadda suke a cikin kabari bayan sun mutu, yadda aka sa su a kabari, ka zo ka binciki yadda suka koma bayan an binne su, za ka ga tsutsa ne ke farautar naman jikinsu. La'ayanta manziran, da ka ga wani abin gani, tushja alqulubu lahu, wanda za ta wato ainihin wato razana zuciyarka, ta sa zuciyarka ta ciwo. Wa absarat munkaran dunahu albalas min aujahin nadirata hara naziruha fi raunaqil hasani, har dai zuwa dai ƙarshe, ba lokacin ƙarshen jawabin baitin baki ɗaya. Sai yake cewa mau'iza, wa'azi, sai ya ce ya man yarhalu fi kulli yawmin marhalatu, ya wanda yake hawa kullum, wa katibuhu qad hawa, wanda yake rubuta makomanka, qad hawa, mala'ikan nan ya tattare duk abin da kake aikatawa, hatta al-khardala, har ɗan ƙwayan zarra na aikinka ya tattare. Ma yantafi bin nadhiri, wannan mutumi ne bai amfana da masu wa'azi ba, wa nuzur, da kuma wa'azin da aka yi masa, muttasila, wanda ta sadu, wala yasgi ila nasihim, duk inda ake nasiha baya so a saurara. Wa qad azalahu wa dara'ahu mukhriqa, wa dar'uhu mukhriqa, ya riga ya cirata, sannan kuma ga wannan mayafin nashi ta riga ta yayyage, wato wannan rigar tashi da yasa ta kyakkece ta hanyar sabawa Allah. Wasihamu mursila, kuma ga mashi an riga an saita shi gare shi. Wa nurul huda qad ba da, ga hasken shiriya ya bayyana, amma walakin ma ra'ahu wala ta'ammalahu, amma tuni bai hangi wannan shiriyar ba kuma bai lura da ita ba. A cikin wannan yanayi da ake ciki, za a ga akwai wanda ba ruwan shi da addinin Allah. Abin da yasa a gaba kawai rayuwa ne, kuma rayuwar har yanzu ta ƙi yin daɗi. Yanzu kai kana Najeriya, an baka ba Allah ba, za ka bi? Saboda babu wani abin jin daɗi a Najeriya. Duk hanyar da zaka ji daɗi an toshe maka shi. Ba sai ka koma ga Allah ba? Idan duniya ba ta samu ba, sai a nemi wa? A nemi lahira. Amma ya za ka yadda kai 2-0? Kai duniya ba ta samu ba, sannan me? Lahira baka ta samu ba, ƙarshe ka je a kidnapping naka, ka ci dan mazan duka, kuma baka bi Allah ba. Amma wa'azi baka ji ba. Wa huwa yu'ammilu baqa, wai a wannan yanayin ne za ka ga mutum na neman wai tabbatuwa a duniya a cikin wahala. Wa yara masira man qad ammalahu qad an qadin aqadin ka in akafa ba'da shaybi al-aibi bi sababatin. Gashi nan ya wato ainihin dukufa bayan ga farfara ta riga ta wato ainihin feso masa, ga aibi da ya masa yawa, bi sababatin, ta hannun nuni da yatsa. Waliha kun kaifa shi ita fa baina yadayka hisab. To ka ci gaba da kasancewa yadda kake so, a gaban ka dai akwai hisabin Allah. Wa zalzala, da kuma girgiza. Wa ni'mal jildika fala budda lididan. Duk abin da ka je ka ci, ka gina kanka, kai kiba, kai teba, Allah ya ce kar ka damu, tsutsotsi na nan na jira.
An ta'akulahu, suna jira a binne ka su ci wannan abin. Fa ya ajaban, ya abin mamaki, man futura mu'min min futuri mu'minin muqin bil jaza'i wal mas'ala. A waye gari mutum ya zama yayi sakaci, kuma ya yadda akwai sakamako a lahira, kuma Allah zai tambaye shi. Istaiqana min gururin, mutum ko ya samu aminci da rudin duniya. Wa ballahu, wai haka ya haza manista da aka, sai ce kai conka ya kai wannan mutum, manista da aka wa fataha manzilahu, kai canka ga dukkanin wanda ya nemi kiranka, wa fataha manzilahu, kuma ya buɗe masaukinsa, faqad aulaka law alimta manzilahu fabadir ma baqiya min umrika wastadrak awwaluhu awwalahu fa baqiya umrul mu'minina jawharatul qima jawharata qimata. To duk wannan wa'azi ne da yake yi domin mutane su dawo su nazari game da rayuwarsu da makomansu. Duk abin da kake yi to babu tabbas a cikinsa, kuma rayuwar imani ita ce rayuwa. Duk yadda kake ganin ana rayuwar nan, wallahi tallahi ba daɗin rayuwa sai ka bi Allah. In dukiya ce ba za ka amfana da ita ka ji daɗinta ba, wala sai ka bi Allah za ka ji daɗinta. Akwai mutane da yawa da suke da dukiya, akwai wanda Allah ya haramta musu cin dukiya, suna da shiga shi amma ba za ta ciwu ba. Me yasa? Saboda me? Allah dukiyan ya ba su amma bai ba su daman amfana da ita ba. To in kana so ka amfana, to ka bi Allah. Domin yanzu ga mutane da yawa za ga suna tafa gamniya, wannan neman mulki, wannan neman izza, wannan neman ɗaukaka, duka sun ɗimauci, amma kowa bai samu abin da yake so ba har yau. Wasu a tunaninsu duniya ne za ta ba su abin da suke so, ba zai yiwu ba. Ita duniya abu da take baka shine ƙasar da za a binne ka, amma duk abin da ta baka rudi ne, za ka neme shi wata rana babu shi. In mulki ne ta rude ka ne, za a zo a wayi gari ko dai kana kan mulkin ka mutu, ko kuma me, ko kuma mulkin ya kubuce kana raye, sai dai kaga ana yi. Duk abin da ka ji ka mallaka kana ji ya gamsar da kai gabaran Allah, to wannan abin wani bala'i ne mai zaman kansa. Domin me? Za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. To shi yasa za ka yi mamakin mutumin da ya san irin wa'innan abubuwa, amma sai karkata zuwa gawa, zuwa ga duniya, musamman ma ƙazamin dukiyar da za a baka wadda zai taimake ka. To ni mai ma albarka a cikin dukiyar da za a baka don ka kara azzalimi? Me albarka a cikinta? Ina albarka a cikin dukiyar? Ina albarka a cikin kujerar da za a baka je kai umra saboda ka kara azzalimi? Har kujerar nan na umra da kake gani da hajji, akwai wanda har karuwanci suke zuwa su yi a ba su. Kai baka san da wannan ba. To ina ruwan Allah da su? Su je su dawo a zero, su je a zero, su dawo a zero, zuwan zomo kasuwa. Akwai 'yan matan da suna zuwa hajji, amma abin da ta yi aka kai ta hajji shine zina aka yi da ita, sannan aka bata wa kujeran hajji. Wai ta za ta yi wa Allah wayo. Ka san haka aka faɗa mana wa muna yara, wai da ka je Maka kana taɓa Ka'aba duk zunubanka sun goge. Haka aka faɗa mana, ko ba ku ji ba? Wala haka aka faɗa mana. Kana zuwa Ka'aba, to ina ji irin wannan lissafin gare su har yanzu, yasa suke ta zuwa sai su taba. Eh, ba abin da zai canza. Kana labbaika Allahumma labbaika, yana mala'iku suna la labbaika wala sa'adaika. An ki a amsa din, kuma Allah ya ki ya taimake ka, ka koma gida kana mai zunubi. Ba ku ga mutanen da suke zuwa bakin Ka'aba kaga su ba sa ganin ma Ka'aba ba? Yace shi wala bai taba ganin Ka'aba ba. Akwai wanda ya je bai gani ba, akwai wanda kuma bai ganin ne Allah da ya je sai buɗe masa idansa saboda takawar da ke ransa. Na taba samun labarin wani mutum aka ce bai da lafiya, rashin lafiyar ta sa sai ya makance, yayi shekaru yana rashin lafiya ya makance, rashin lafiyar ta ci jikinsa. So da wato da al'amarin ya so ya zo ƙarshe, sai ce wa yaransa da Allah biya mashi a aikin hajji, zai je hajji. Suka ce a rashin lafiyar nan naka ina lafiya da za a ce shi da biya mashi. Aka biya mai hajji ya tafi. Yana zuwa daidai ɗakin Ka'aba ya ce Allah ba na barin nan sai ka damun da idona. Ai na zo wajen kai wajen bai duka. Ya ce wallahi ba na barin nan sai ka bar mu hidika damun da ido, dan na yadda da kai zaka amsa mun. Wallahi bai bar wajen ba sai ga idon shi ya dawo da gani. Saboda su wayannan su sun je ne saboda menene? Allah. Sun je ne saboda Allah.
Ba sun je ganin gari ba ne. Baka lura ba? Lokaci yayi. To saboda haka muna fata Allah ya mana tawfiki, Allah ya mana sabati. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Dama mun ce za mu gama babin, mun gama babin, za mu shiga babi ta 28 insha Allah ta'ala. Amma yanzu za mu ɗan je hutun sallah kenan ko? Tunda yanzu sallan sau era 'yan kwanuka 'yan kaɗan, kwana nawa ya rage? Saura kwana 5. To kaga bayan sallah zai zama ana cikin hidindimin sallah. To wannan ba matsala ba ne, kaga sai mu ɗan huta kaɗan ko? Insha Allah ta'ala. Kama a cikin kwanukan nan, kamar yadda muka sha faɗa, akwai ayyuka da ake na ibada a dagi da su, zikiri, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hailala da sauransu, yawan nafilfili. Sannan uwa uba gaba ɗaya a yi ƙoƙari a yi azumin Arfa. Ranar Arfa zai kama ranar Talata ko? Ita kuma sallah za ta faɗo ranar yaushe? Laraba. To wannan ranar Arfa ana so ranar kowa ya tashi da azumi, ranar Talata kenan. Kowa ya tashi ya azumi. Wannan azumin yana kankara zunubin shekara 2, in ji manzo Allah. So kaga kenan ba karamar daraja ba ce. To sai a dage a yi ibada. Sannan a ranan ka dage da addu'a, ka roki Allah duk bukatun da kake nema. Duk wani buƙata da kake roƙo kake nema, ka fada wa Allah a ranan, domin a ranan Allah yana amsan bukatun bayi. To kaga idan kai azumi, Allah ya datar da kai kai azumi kuma ka daga hannu bayan ka yi buɗe baki ko kafin ka yi buɗe baki, to duk addu'anka ana sa ran karbabbu ne. To muna so kuma da Allah duk wanda ya ɗauki wannan azumi, ku sa Najeriya addu'a. Kun ga wayannan mutanen da muka lissafo, wallahi ku sa su cikin addu'a. Sai an fa an dage da addu'a, so suke sai sun karya ƙasar nan. To a dage da addu'a, waɗanda suke nema zalunci ya ɗore a ƙasar nan. Kowaye shi, sawa'un malami ne shi, ɗan fim ne shi, mawaƙi ne, kowaye, ku yi addu'a kar Allah ya cika masa burinsu. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauyi na alkhairi, ya kawo mana mafita ta yadda za a wayi gari Najeriya tana cikin aminci. Yanzu kaga akwai wani babban zargi da muka ji ana yi cewa wai yanzu na gani a BBC Hausa ta kakaito, kuma an ce to ba rami, me ya kawo maganar rami? Kan cewa shi mutumin nan idan ya zarce second tenure ɗinsa, akwai yunkurin sai ya duk wani batun maganar shari'a musulunci za a daina shi.